Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa sallam tasliman kasiran. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 12 ga watan Zulqa'ada, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan June, wa 22 ga watan June 2021. Kuma mun san muna darasin Saidina Ali. Saidina Ali a wancan ruwaya, kamar yadda muka ji, a yaƙin Jamal, kuma yaƙin Jamal nan da ake cewa, kuma mun gaya muku cewa ita yaƙin Jamal sunan raƙumin Nana Aisha, shi yasa aka sa mata suna Jamal, wato yaƙin Jamal. Saboda kuma mun gaya muku an sayi raƙuman na dirhami 200, sa'an nan an sayi ta 200, sa'an nan kuma mun faɗa muku sunan raƙumin ana kiranta Askar. To haka wannan raƙuma wanda Nana Aisha take hawa, ta hawa kanta, don haka shi yasa aka sama sunan yaƙin wato yaƙin Jamal. Kuma duka dududu yaƙin ma bai wuce awa 2 zuwa awa 3 ba, yaƙin da aka yi din wannan yaƙin Jamal. To mun ji wancan ruwaya na Nana Aisha inda ta je a gamna ya turo wani mutum mai suna Hukaimu binu Abdi, wato muka ji tattaunawan da aka yi da kuma maganan neman sulhu. To a wannan ruwaya, ga ruwayan nan shi kuma wannan ruwaya na biyu, suka ce a Saidina Ali ya riga Nana Aisha zuwa, saboda kuma mun gaya muku yadda tsarin map ɗin yake, wanda ya taso daga Madina zai riga wanda ya taso daga Makka, don sai an zo su bi sahiril bahar, to su bi gefen teku. Saboda haka Saidina Ali an ce ya riga Nana Aisha wato zuwa, ya je ya yi best ɗin shi, Nana Aisha ita ma ta zo. To yanzu abu kai tsaye za mu ci gaba. Ga rundunan da na Zubairu bin Awwam da Talaha da Nana Aisha, ga rundunan ta nan. Sannan ga rundunan Saidina Ali, wato gashi nan rundunan sojoji wajen 100 da wani abu wanda ya taho da su. Ko ina ya je ana bashi sansani, ana ƙara mishi, ana bashi sojoji, kamar yadda muka ji an ce sojoji 130, kaga ya yi dublin nasu. Sa'an nan an ce a Saidina Ali dama ya nemi cikin, tunda shine Amirul Muminin, ya ce daga sansanin ko ina a kawo mishi wato agajin sojoji wanda zai fitar da su. Ya rubuta ma mutanen Kufa, ya rubuta ma mutanen Misira, Busra, duka ya rubuta musu, ya rubuta musu da mutanen Yamal duka a bashi gudumawa. To wannan gashi Kufa, wato sojojin Kufa sun zo. Daman na ce muku Kaka shi a Kufa shine wato chief commander wato na sojojin Kufa, shi aka saka shi tun lokacin Saidina Uthman. Sa'annan kuma da Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma shine chief imam a lokacin Saidina Uthman, kuma Saidina Ali ko da ya hau ma bai canza shi ba. Daman gwamnan ne aka nemi canza shi, kuma kun ji duna baku tarihi. To ga Kaka ya zo da ainihin wato runduna na sojoji ya karo ma Saidina Ali. To ga bes na Nana Aisha ga ta nan, wato ga na rundunar Nana Aisha, ga rundunar Saidina Ali, kamar inda ake cewa abun nan lokacin da rundunar Ɗaluta da rundunar Jaluta da suka haɗu sai suka yi addu'a, qala rabbi akfir alaina sabran wa sabbit akdamana wansurna alal qawmil kafirin, fa azamuhum bi iznillah wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka mimma yasha. Ba don mun ji irin waɗannan ba. To ga rundunar Sayyidina Ali, ga rundunar Sayyidina Ali, ga rundunar su Zubair bin Awwam da su Talha da su shauran sahabbai da kuma Nana Aisha. To sai Sayyidina Ali sai ya turo Kaka, sai ya tura shi wato ya zama rasul, wato mai aike, dan aike, ya je gujen Nana Aisha ya tambaye ta menene wato menene Me ya kawo ta kuma me ya faru suka zo? Ta yi bayani me ya faru. Sai kaka gashi nan sai ya tashi ya je cikin rundunan wato su Zubairu bin Awam da Talha da kuma suna na Aisha. Sai ya je kuma a cikin rundunan nan da Sa'idina Ali ya zo, akwai mutanen nan da suke da hannu wajen kisan Sa'idina Uthman, suna ciki, sun taso suna cikin sojojin Saidina Ali, suna ciki. Saidina Ali ya san su, amma an ce yayi taqiya ne, wato baya jin daɗin abun a cikin zuciyarsa, saboda haka suna nan ciki. Sa'an nan a Busran nan wanda gwamna ya fito zai tare Saidina Ali, saboda tunda ya zo, tunda a bayan gari ne ya yi base, a bayan gari ne wato ya yi sansaninsa. To gwamnan da ya fito daga Busuran, kun san akwai mutane wajen 500 wanda na ce muku akwai mutane wajen 500 ciki ma shine akwai wanda aka turo shi ya zo neman wato tattaunawa da Nana Aisha, ya tambaye ta, Nana Aisha ta ce sulhu ne ko. Sa'an nan wanda kaka ya zo da su daga Kufa, su ma akwai burbushin waɗannan mutane wanda suka fara tada fitina, zanga-zangan cewa a cire Saidina Usman a kashe shi, amana wato a cire Saidina Usman, ya sa danginsa, ya sa familin shi, ya sa yan uwansa a cikin mulki gaba ɗaya, ba a sa kowa ba. Don haka kawai gashi dukiyar shi ya karu. To daga cikin mutanen Kufan ma akwai, kun gani daman daga Kufa, Misira, Busura, waɗannan su ne. Daga nan kuma Madina. Madina kuma sai aka yi amfani da irin ƙauyawan Larabawan nan, aka nuna musu cewa, aka tallata musu, su kuma sai suka yadda da maganganu. To abin da zai baku mamaki, shi Saidina Ali ya san su, amma yana son kan musulmai ya haɗu tukuna kafin nan a zaƙulo waɗannan wanda suka yi. Waɗansu suna tare da shi ya sani, amma ya yi shuru. Saboda me yasa? Saboda ya samu haɗin kai kafin nan a nemi yadda za a yi a zaƙulo wannan hukunci. To yanzu mun koma, kaka na cikin sansanin su Zubairu bin Awwam da Talha, ko yana cikin wannan sansani ɗin da Abdurrahman ɗan Saidina Abubakar, rundunar Saidina Ali makusanta. Akwai ɗan uwan Nana Aisha, sunan shi Muhammad, ɗan amaryan Saidina Abubakar, wanda Saidina Abubakar da ya rasu ya bar shi yana ƙarami, Saidina Ali sai ya aure mahaifiyarsa ya don ya samu riƙe wannan yaro, sunan shi Muhammad. Kaga ƙanin Nana Aisha ne, saboda haka shi ma yana cikin sansanin Saidina Ali. Sa'an nan akwai ɗan Sa'idina Ali ma ci a ciki, wancan da na gaya muku wanda ake ce mishi Hanif. Abin da yasa aka sa mishi Hanif, saboda me yasa? Saboda an haife shi ne lokacin addinin Musulunci ya zo ya karkata da dukkan sauran addinai gumaka, don haka shi yasa aka sa mishi Hanif. Na gaya muku sunan shi. To Hanif ɗin nan dan Saidina Ali ne, saboda haka yana cikin wannan sansani. Sannan akwai Alhassan, wanda lokacin da aka ce Saidina Ali shine ya ƙarasa wato wata 6 ne ko 7, wato ya ƙarasa kalifanci na Saidina Aliyu. Daga nan ne shine ya koma mulki shekara 40 ya cika dindin kenan, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalifanci shekara 40 ne. Daga bayan shekara 40 da shi da sauran wato sahabbai in ya cika kawai, wato sauran dai bayan rasuwansa, to in aka yi shekara 40 to sauran kalifanci ne kawai, ma'ana wato mulki ne, sun mai kuna mulkan. To yanzu gashi nan muna nan, yanzu shi kaka ya je wajen Nana Aisha rundunansu, ya tambaye su menene abin da yake ya fito da ke, me kuma ya kawo ki? Saidina Ali ya ce in tambaye ki me ya kuma ya faru kika zo wannan, kika fito da wannan, ga ya ganki kuma gashi da sojoji runduna guda. Sai ta ce a ni na zo wannan waje ba na zo da niyan in yi fada ba, kuma ba na zo da niyan ma na yaƙi ba, kuma ban zo da niyan cewa wato na yi fada da ainihin gwamnansa ba. A'a, ni na zo ne da niyan da kuma jama'an da muka taho da su Banu Umayya da kuma shauran manya-manyan sabai da muka zo da su, kowa an zo ne akan wato jinin diyan jinin Usman, sa'an nan kuma a kuma hukunta wanda suka kashe Sa'idina Usman, a hukunta su. Sa'an nan ƙanana ƙananan wanda suke cikin Rikicin kuma su kuma a kama su a ɗaɗɗaure su, amma manyan a kashe su. Saboda haka wanda ya kashe wani daman a kashe shi, shine hukuncin kisasi. Domin hukuncin kisasi akwai hadisin Rubai'a bintu Nadar, yar wato yayar Anas binu Nadar ne. Shine wannan hadisin ta malamai duk sun san wannan hadisin, hadisin Rubai'a bintu Nadar ko yar wato Anas binu Nadar. Anas binu Nadar ɗin nan bari ba ku labarin shi a gurguje. Shine lokacin da ake yaƙin Uhudu da musulmai suka riƙa gudu suna ja da baya za su gudu, sai shi yana kutsawa zai shiga ainihin wajen masu bautan gumaka, zai shiga cikin manyan-manyan Qurayshawa, zai shiga cikinsu. Sai Anas ya gaya masa, Anas Malik bin Malik ya ce masa, ka koma ga sunan suna zuwa kana don kana daɗa kutsawa cikinsu, ka ja baya. Ya ce ina yanzu ina jin kamshin aljanna a bayan wannan dutse, ina jin kamshin aljanna a bayan wannan dutse. Yana kutsawa yana shiga, sai ya ce Allah, na gaji da abun da waɗannan mushrikai Makka masu bautan gumakan nan suka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gaji da na tsani abin da suke yi na bautan gunki, kuma ina na tsani da abin da suka tsani manzan, wato suka kori manzan Allah a cikin garinsa. Allah ka gafarta mini. Kawai sai shiga cikin rundunan suka dinga sara, shi ma yana sara, aka kashe shi. Jikinsu sanda aka mai da shi kaman buhu, yaga yaga naman shi ya wawwatse. Kai da aka zo ma an gama yaƙi ana tsintan gawa, aka zo shi ba a gane shi ba. Kanuwar yarsa, wannan yarsa ɗin nan, wannan ita Rubai'a din, ita ne ta zo ta gane, ta ce yatsotsin kafarsa ta gani, ta ce ga dan uwanta. Kun ji kenan. Sannan a kuma ita wannan Rubai'a din ita ne hadisin ta karya ma wata baiwa haƙori, da ta karya ma wata baiwa haƙori, sai shi ɗin lokacin bai rasu ba, yana nan da ransa, sai aka kawo aka ce to bai wannan a faɗa diya a biya. Sai baiwa ta ce wallahi Allah ya haƙorin wato ita wato Rubai'a ɗin ta karya haƙorin ta ɗin, ita ma ta ji abin da ta ji, zafin da ta ji. Shine shi wannan a Anas binu Nadar ɗin sai zo ya ce na rantse da wanda ya aiko ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a karya haƙorin yan uwata ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai hukuncin kisasi ne. Allah baka ji Allah ya sa ba, wanda ya kasa haƙorin wani a karya, wanda ya cire hancin wani a cire, wanda ya fasa idon wani a fasa idonsa, wanda ya yanke kunnen wani a yanke kunnensa, baka ji Allah ne ya faɗa ba? To manzon Allah sai aka saka sharaɗi cewa matan nan bai wannan tunda ta ƙi ta yadda da diya, a barta a sa rana kawai ranar da za a zo a karya haƙorin wato Rubai'a bintu Nadar. To an saka rana, bai wanda kanta ta zo ta janye, ta ce na janye wannan kes ɗin, na yafe, a biya ni diya. Aka biya ta diya. To a ka'ida idan an kashe mutum, idan ana so in yan uwan suka ce sun yafe a biya su diya, sai a biya su. Amma idan yan uwan suka ce ba su yadda ba, to dole za a biya diya. A yanzu kuma a karnin mu 2021 diya ya kai wajen miliyan kusan 200 ne. Diya ya kai kusan miliyan kusan 100 da wajen kusan 80 da wani abu in ban manta ba, amma dai ya fi dai 150, ya fi 160 diya a yanzu haka 2021 wannan muke ciki ɗin nan, ya fi haka diyan. To mutum ɗaya haka ake biyan diya. To shine Nana Aisha ta ce a wannan diya ne muka zo. Kuma a ka'ida wannan kisasin da ta ce din, Sayyidina Umar a zamanin shi lokacin yana khalifa, waɗansu mutane guda biyu sun haɗu sun kashe yaro guda ɗaya. Da suka kashe yaro guda ɗaya, mutanen Yaman ne. Da suka kashe, da aka kawo kes ɗin gaban Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai ya ce a kama waɗannan mutane guda biyu ɗin duk a kashe su. Sai aka ce a yaya mutum ɗaya suka kashe kuma za a kashe mutum biyu? Sai ya ce da mutanen Sana'a, Sana'a ɗin wato shine capital city na Yamal. Yamal ɗin har yanzu Sana'a ɗin shine capital city wato na Yamal ɗin. Sai ya ce da mutanen Sana'a za su kashe mutum ɗaya, ya ce duka sai na kashe su. To wannan shine hukuncin da ya fi rinjayi. Akwai wani hadisi da suke kawo, mursalin hadisi ne, shi ma wani hadisi ne, amma wannan malamai sun fi tafiya in aka kashe rai guda ɗaya to duka ran za a kama a kashe su wannan, domin in ba haka ba, in aka ce a'a wanda ya kashe rai akwai wani hukunci, akwai wani hadisi mursali, wani ya riƙe wani sai wani kuma ya zo ya kashe wannan, sai aka ce to a kashe wanda ya kashe, wanda ya riƙe kuma shi kuma a daure shi. A'a, idan ana yin haka, in mutane suka haɗu suka kashe mutum, wani zai zo ya ce ba ni na kashe ba, wannan ya ce ba ni na kashe ba. Ka san criminal yana da musu.
Wato mutum ɗan ta'adda akwai musu, sai ya ji uquba sosai shine yake amsawa. Duk inda criminal yake yana da musu, maganin shi sai hukuma. Saboda haka sai 'yan sanda, sai soje, su ne maganin mai taurin kai. To Allah ya mana albarka. A taƙaice dai, to waɗannan shine ta ce to wannan abin da nake nema, wato jinin ɗan uwana, wato jinin ɗan uwa. Kaga ita ce ummul muminuna, ita ce uwar muminai, dan ta nemi wannan kaga ba laifi ba ne. In ta ce in sun ce sun yafe shi kenan, amma ga hukuncin da suke yi. Sai shi kaka sai ya dawo wajen Nana, sai ya dawo wajen Sayyidina Ali ya ce to ai ga abin da Nana Aisha ta ce, ita tana son sulhu ne kuma a nemi diyan wanda suka kashe Sayyidina a Uthman, sannan kuma wanda suka zama ƙanana ƙananan su kuma a musu hukunci, wato a ɗaure su, wanda za a zane shi a zane, wanda za a mishi hukunci, wanda alƙalai su suka sani. Abin da muka zo kenan, mu ba mu zo faɗa ba. To sai Sayyidina Ali ya ce to kaka ka sake komawa cikin rundunar Nana Aisha, na yi madalla da yin sulhu ɗin nan, a yi sulhun nan, madalla da sulhun nan, kuma na yi farin ciki da wannan sulhu, amma ka koma ka je ka gaya mata. To munafikan nan, waɗannan shaiɗanun mutane suna ciki, basawan, basawa daga Kufa, basawa daga Busra, basawan da suka biyo Sayyidina Ali ma a cikin su. Sayyidina Ali ya san su, amma ya dake saboda shi shugaba, ko ka san makiyinka suna nan wanda suka ƙi ka da wanda suke kulla maka wani abu, za ka yi pretending ne ka yi kaman baka sani ba, sai ka nuna saboda tsarin shugabanci, ka nuna baka cewa ga wannan ga wannan, a'a wannan kai ka tsane ni, wannan kana gaba da ni, ba a yin haka. Sai ka dake kawai kai ka pretending kai kaman baka sani ba. Kuma waɗannan team ɗin basawan su suka zo suka kashe Sayyidina Ali, za ku ji a can gaba, ku bi ni a hankali. Saboda haka sai su waɗannan basawa in an haɗa su da na Kufa da na Busra da na kuma ainihin wato da na kuma ainihin Madina, wanda suka taho mutum 2,500, haka in ji malamai suka ce Albidaya wani haya, haka suka ce mutum 2,500. To waɗannan mutane tim ɗin sai suka ji Sayyidina Ali ya sake tura kaka ya je ya gaya mana na Aisha madalla da yin sulhu, kuma madalla da ya yi murna da yin sulhu, kuma ya yi murna wato da zai biya, wato zai biya diya, sannan kuma za a bi kadi a yi, amma yana so su ɗan bashi lokaci, zai saka rana a su su kawo wato kwamiti, su kawo jama'a kamar ko 10 ko 20 ko kaza daga cikinsu wanda suka yarda da su. Sa'annan shi ma zai fitar da amintattu daga cikin sahabbai wanda su shashin suna na Aisha da Zubairu bin Awam za su yarda da su, sahabbai nagartattu zai fito da su, sai a zo a yi wannan sulhu, a je a gaya mana na Aisha haka. To yanzu kaka ya sake komawa ya je ya gaya mana na Aisha wannan magana, basa wannan suna nan a ciki sun ji za a yi sulhu. To kaga in za a yi sulhu za a zaƙulo wanda suka yi kashe Sayyidina Usman kenan, kuma kaga za a musu hukunci. To lalle kan waɗansu zai nuna kenan, ma'ana za a fille kansu tun sun sani idan aka yi sulhu. To sai suka ce to yanzu ya za mu yi to mu hana zaman lafiya a cikin wannan. Shine fa bayan Sayyidina Ali ya an je an gaya mana na Aisha, na Aisha ita ma ta ji daɗi, a Sayyidina Zubair bin Awam, Talha bin abun nan Ubaida, shi ma duka suka ji daɗi, suka yi farin ciki, duka dai ana murna za a yi sulhu. To kaga za a kwanta a yi barci a wannan sansanin, su ma nan na Aisha za su kwanta su yi barci na wannan sansanin tunda an ji za a yi sulhu kuma in public nan da nan aka yi magana. Don haka a dakata, a ajiye makamai, babu wani abu, daman ba yaƙi aka zo ba, su ba yaƙi suna na Aisha suka ce muka zo ba. To su kawai wannan maganan ne, shi yasa nake gaya muku wannan aya na cikin Suratul Isra'i take karanta wannan aya. Kun gane wannan aya abun nan menene wala taqtulun nafsal lati har zuwa ƙarshen shi, da wannan ayan suke amfani. Na shi galibi zaka ji shi take karantawa, don da ƙaƙaɗin ma ya je gujin Sayyidina Ali ya ce to ai ita Nana Aisha ta ce ga ayan da ta karanta a cikin Suratul Isra'i, ko wala taqtulun nafsal lati har zuwa ƙarshen shi ta karanta. Dan haka an ce Sayyidina Ali yana ƙi, sai yana cewa Allah kana shaida na ƙi wanda suka kashe Sayyidina Usman, a na ƙi su ya Allah, wanda suka kashe Sayyidina Usman ya Allah kada ka musu rahama, ya Allah wanda suka kashe Sayyidina sun zaka sun kashe su, yace Allah kada ka musu rahama. Yana bakin ciki yana faɗan wannan saboda yana ƙi, ya san suna ciki. To bayan an yi settling an gama cewa za a yi sulhu, kaga an je an koma an kwanta. Su basawan, baran irga muku manyan-manyan sunayen basawa daga cikin wanda suka shirya waɗannan. Na farko akwai Ashtar, Wato akwai Ashtar, akwai wato akwai Ashtar Annakai, Ashtar Annakai, Ashtar Annakai. Cikin Bosawan da suka shirya wannan zanga-zanga da waɗannan makirce-makircen, su ne manyan-manyan jagora. Bayan irga muku biyar, amma na so in rubuta in faɗa muku sunayen manyan duka, to amma ba zai yiwu ba. Amma dai bayan irga waɗannan biyar za ku riƙe su. Na farko akwai Annashtar Annakai. Na biyu akwai Abdullahi binu Saba'i. Wannan duk malamai, manya-manyan malamai sun san tarihi shi, Abdullahi binu Saba'i, za ku ji aikinsa a can gaba. Na uku akwai wato Shuraihu Ibnu Aufa, Shuraihu Ibnu Aufa. Na huɗu akwai Hukaimu binu Ubaida. Wannan shine binu Abdi, shine wanda yake kusa da gwamnan Busran nan. To waɗannan mutanen su ne jigo-jigo, manya-manya, gaggaga, gingima-gingima a gaban wato kashe Sa'idina Usman. Sai na ƙasa-ƙasa da kuma suka yi amfani da matasa wanda ba su san kan abun nan ba, domin a siya aka sa aka siyasantar da abun. Ba su san akwai Romawa, akwai Farisawa, akwai munafukai a ciki, domin a kawo rabon kan musulmai. In an raba kansu, to za su samu abin da suke so su shigar. To abin da zai ba ku mamaki a cikin wannan abun nan sulhun, to bayan an daidaita an gama wannan, sai shi Sa'idina Ali da Nana Aisha aka ce to yanzu abin da yake ciki a kwantar da hankali, kuma lalle ko shakka babu Amirul Mumini ya ce za a yi sulhu. To hankali ya kwanta. Sai su waɗannan munafukan suka ce tab, ai wallahi bai zai taɓa yiwuwa ba, tunda yanzu ana jiran rana ta kaza, domin ya faɗa date ɗin, a gaya masu rundunan su Zubair bin Awam da Talha, a gaya musu rundunan ranan da za a je. Saboda haka shi kenan an yadda. Su kuma sai suka dama sun san kansu tim ɗinsu. Saboda haka sai suka shirya, suka ce to me zai hana idan dare ya yi, daren ƙarshe da za a je mitin ɗin, idan dare ya yi mu raba kanmu kashi biyu, tunda 2,500, to 2,500 mu raba wannan 1250, 2,250, wannan 1250, ma'ana wannan 2,550. To kaga an raba mutum 2,500, kaga an raba su gida biyu. Sai suka ce to ku wannan group 1250, wannan group 200, 1250, ku je ku kai ma rundunan wato inda duhu ya yi, dare ya yi duhu, ana kwance, tunda kowa ya aje takwabinsa, an san ba wani abun da za a yi, za a yi sulhu ne. Ku kai ma farmaki ma ainihin sojojin su Zubairu bin Awam, ku je ku kashe ma Zubairu bin Awam din, ku kashe Talha ɗin ma. In kuka kashe zai sa zafi, wato za su ji zafin abin. Sai kuma wannan ku kuma ku je ku samu cikin rundunar Sayyidina Ali, ku yayyanka waɗansu, ku sassoki na soka, ku kashe na kashewa. To in mutum ya farka yana bacci na takwabinsa, kasan soja yana farkawa daga bacci kawai, in ya farka dole zai yi cocking, tunda ya ga ana jin yan uwansa, dole zai yi cocking ya fara harbi. Saboda haka sai kawai mutum ya farka kawai sai ya ce to ba wanda ya kashe bana wannan sojojin, tun daga waɗansu sojoji kin kawai sai faɗa ya kama kakkau kakkau. Wancan masu ce a'a, ya aka zo aka kashe mana su wani, kakkau kakkau, zuciya ya ɓaci, hankali ya tashi. An ce yaƙin kwata-kwata bai wuce awa 2 zuwa awa 3 ba. To a cikin yaƙin aka ce an kashe Zubairu bin Awam. Allah sarki, wannan Zubairu bin Awam a wannan yaƙin aka kashe. Har Sa'idina Ali da ya zo ya ɗaga shi yana kakkaɗe masa fiska, da ana dudduba gawa, Sa'idina Ali yana karkaɗe fiskarsa, yana karkaɗe fiskar Zubairu bin Awam, ya ce Allah, Allah, Allah ya maka rahama, Allah ya maka rahama. Allah ya daga wannan yana dubawa. An ce Alhassan yana faɗa, Sayidina Ali ya ce, a Hassan ɗansa Alhassan nan yana cewa, Sayidina Ali yana cewa mitu.
Ya laita ne mitu qabala haza, kamar yadda Nana Maryamu lokacin da aka ce ta samu ciki, wato cikin Annabi Isa dan Nana Maryamu, ta ce mitu qabala haza wa kuntu nasiyan mansiya, ko da ma na mutu zama mai mantuwa abin mancewa, ko wa kana amran maqdiya, kuma al'amari ne wanda Allah ya hukunta na Isa ɗan na Maryamu zai zauna a cikin gurbin cikin Nana Fatim, Nana Maryamu, kuma har sai ta haife shi. To fa shara kaza kaza har duwa dai ƙarshen kisan Nana Maryamu kamar yadda kuka sani. To sai Annabi Saidina Ali, inji ɗansa Alasan, yake cewa mitu qabala haza, ya ce wato ya laita ni mitu qabala haza, ina ma da na mutu kafin wannan a ce musulmai da musulmai suna zubar da jiri, ba haka na so ba, Allah ka shaida, Allah ba haka na so ba, Allah ka shaida. To kun ga waɗannan mutane tim ɗin dandazon su ne a ciki wanda suka ƙulla waɗannan ummul aba'isa na wannan fitinan. Kun ga inda suke rurawa. A can gaba in mun zo karatu za ku ji abin da suka yi wato na kashe Sa'idina Ali. Waɗannan dai da kuke jin wannan basawa da irga sunayensu suna nan a ciki a rundunar Sa'idina Ali, wana suna nan daga Madina, suna nan daga Kufa, suna nan daga Busra, suna nan sun wawwatsu, suna nan suna kasa kunne menene gwamnati za ta yi, ma'ana menene Amirul Muminin zai ce. Idan an yi sulhu sun san ba za su zauna lafiya ba. To don haka wannan abun ya tara musu da hankali, sun shirya wannan shine target ɗinsu, wato shine kuma yanzu Saidina Ali. To a taƙaice dai a nan za mu yi birki mu tashi a faifayin, za mu tashi a faifayin wato inda Saidina Ali an zo an daidaita da Nana Aisha, an daidaita kuma har an saka cewa Nana Aisha a Saidina Ali ya shirya wato waɗansu special force ya shirya su da kuma ainihin hadda ɗan uwanta wannan Muhammad ɗin nan, wannan ɗan uwanta Muhammad, ɗan Saidina Abubakar ɗan auta, shi hadda shi da waɗansu special force Saidina Ali ya saka wato su raka Nana Aisha su komar da ita Madina. To wannan in mun zo za mu ji ci gaba da waɗannan faifayi na wannan tarihi. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muku albarka, ya sa mana albarka, ya sa albarka a cikin darasin. Allah Maɗaukakin Sarki ka fahimtar da mu addinin Musulunci. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka ɗaukaka addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki muna roƙonka ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka cire mana waɗannan masibu na COVID-19 wanda muke cikin 2021. Allah ka cire mana shi. An ce akwai musiba da take bullowa ma daga China, a wato musiban wani wato sauro wanda ake tattaunawa. To muna roƙon Ubangiji Allah ya daƙile mana shi. To Allah kuma ya mana nesa da wannan COVID-19. Ya Allah Maɗaukakin Sarki ka sa wannan COVID-19 ya zama history wato a duniya da kuma zamaninmu. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu nasara, wato sojojin Najeriya Allah ka ba su nasara, da DSS Allah ka ba su nasara, da kuma ainihin jami'an 'yan sanda Allah ka ba su nasara, da kuma ainihin wato zuwa har civil defense, zuwa kuma custom, zuwa immigration, zuwa ainihin wato NDLEA drugs, wato da kuma zuwa ainihin waɗanda suke so hankalin mutane ya kwanta mu yi barci, zuwa vigilante COVID-19. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kun saurari shirin Ashabu Rasulullah wanda cibiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah. Allah ya saka da alkhairi.